Idan har kana amfani da WhatsApp kuma ka damu da sirrinka, matso kusa in gaya maka wani abu. Duk wani mai amfani da WhatsApp yana cikin wannan matsalar, kuma zuwa yanzu babu wata dabara da WhatsApp ta fitar wanda zai iya magance wannan, sai abu ɗaya wanda zan nuna mana shi yanzu haka. Kamar kullum, suna Salim Salisu da ƙarshen Salim Fatek. A yau abin da zan mana magana akai shine chat export. Da yawa mukan ba mutane wayoyinmu kuma ba mu locking WhatsApp ɗinmu da biometric ba. Idan ka ba mutum wayarka baka locking WhatsApp ɗinka ba, yana da damar da zai shiga cikin WhatsApp ɗinka ya ɗauki sirrinka ya tura kanshi ba tare da ka sani ba. Wani abin hatsari ga wannan feature ɗin shine idan ya tura, ba za ka san ma ya tura ba. Zai tura kanshi ta email, sannan in ya ga ma ya bi email ɗin ya goge, shikenan baka san an yi ba. Hanya ɗaya ce kaɗai zaka bi wurin hana yin haka: ka sa fingerprint ɗinka ka rufe WhatsApp ɗinka, musamman idan ka san kana ba mutane da yawa wayoyinka. Mu je kan waya yanzu sai in nuna mana yanda ake wannan badakalar ta chat export.
Bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka, ka shiga account ɗin wanda kake so ka copy ka exporting chatting ɗinsa, sai ka zo saman nan wurin ɗigon nan guda uku ka danna. In ka danna, sai ka sako more. Idan ka sako more, za ka ga export chat. Kana danna export chat, idan dai ka ga wannan da hoto, ya tambaye ni include media. In na sa include media, za ku ga me zai tambaye ni. Idan kai selecting include media, wato ka bashi dama ya tura har da hotuna gaba ɗaya. Wannan chat din da hoto a ciki, shi yasa ya tambaye min include media. Ta me nake so in tura chat din? Ga su nan da yawa. Zan selecting option din da nake so anan. Zan kun ga na Gmail, na tura ta Gmail, na je ko ina gama zan goge, shi ke mutum ba zai san an yi ba. Amma idan ka kunna biometric lock ɗinka, wato ka rufe WhatsApp ɗinka da fingerprint, babu ta yadda za a yi ya iya shiga WhatsApp ɗinka balle har ya ɗiban maka sirrinka. Wannan hanyar ita ce kaɗai, wato kulle WhatsApp da fingerprint shine kaɗai hanyar da zai kare ka daga wannan badakalar. Jazakumullah.